Ɗaya za ta ka gane ko? Malam, in baka iya sha nan, don Allah ka je wani wuri ka sha. Ka ko?
Ci gaba kawai, ci gaba ƙwarai. Masu kallon mu, barkan mu da haka. Kamar yadda kuka gani, mun ɗan zazzagaya cikin garin Gusau, a inda mun ka zazzagaya mun ga yadda ake hada-hadar mai tare da ƙoƙarin tabbatar da cewa an bi doka da oda wajen sai da wannan mai. A halin yanzu ina tare da ɗaya daga cikin jagoran a wannan kwamiti da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa domin tabbatar da cewa an samu a sauƙin mai a cikin jihar Zamfara, musamman garin Gusau. Mai girma barista.
Na'am.
A kusan in ce yanzu watanni al'ummar jihar Zamfara na fama da matsalar mai, wanda shi ne ya sa ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Matawalle ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin ka.
Na'am.
Kusan yanzu a wata 2 da kafa ku. Daga lokacin kafa ku kawowa yanzu, wani sauyi an ka samu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ce, watanni ko kuma lokutan da suka gabata, an fuskanci matsalar mai sosai a wannan babban birnin jiha namu na Zamfara. Amma cikin iyawar Ubangiji, tun daga lokacin da ita wannan gwamnati mai albarka ta ga ya kamata ta naɗa wannan ƙware-ƙware kwamiti domin ya duba matsalolin nan, a kuma ga ya za a yi a fuskance su har kuma a shawo kansu. Alhamdulillah, tun daga wannan lokaci zuwa yanzu, mafi yawancin hitar da za mu yi, kai kanka da kai muke hita, kana ganin yadda abubuwa ke gudana, yadda za ka ga misali musamman gidajen man nan da ke sayarwa a kan farashin gwamnati na naira 165, za ka ga ana samun cunkoson layuka da sauransu, wanda mafi yawanci idan muka je za ka ga mun gyara ainihin yadda masu zuwa shan man nan za su bi layi, motoci daban, masu agwagwa da buje daban, haka masu mashina daban. Mun yi kyakkyawan tsari na duk inda muka je za mu fara sa masu mashina su shiga su sha mai, sannan masu agwagwa da buje su ma su shiga su sha, haka kuma masu motoci. To sai ka ga duk yadda wuri ya cunkushe, cikin ikon Allah da an je minti 5, minti 10, in aka gyara layi aka bi wannan tsari, sai ka ga har gate ya koma buɗe ana jira waɗanda za su zo su sha mai su zo. To alhamdulillahi, haka muka dinga yi aka kai yanzu ma dai kusan za mu ce mai ya wadata ko ina da ko ina a faɗin garin nan har kuma jihar Zamfara gaba ɗaya. Kuma lura da tsarin da muka bi na karɓar jadawalin rarraba mai a wannan jiha ya taimaka mana wajen sa ido ga gidajen man da aka ba wannan mai ɗin ko da yaushe, domin mu tabbatar da lalle abin nan da aka ba su sun sauka gidajen man su, sannan bayan sun sauka sun kuma ba da shi ya ƙare. Wannan duk muna sa ido. Shi yasa kake ganin alhamdulillahi duk waɗannan matsaloli da ake fuskanta a can baya, to alhamdulillah yanzu sun kau.
Ya maganar farashin mai da ake samu wasu na ɗan ɗagawa daga yadda farashin gwamnati ya tanada? Ko akwai wani sauyi da aka samu tun daga lokacin kafa wannan kwamitin kawo
Eh, ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, tun lokacin da gwamnati ta zauna da su 'yan kasuwa, Masu wannan sana'a ta mai, ta nuna musu ra'ayinta na cewa lallai su kawo mai ko don ya wadata, sannan kuma a sassauta ma jama'a. Kamar yadda na faɗa maka a waccan fira da muka yi tun farko, gwamnati ta yi la'akari da na farko dai yadda su suke sawo man nan da tsada. Domin idan ka duba za ka ga wasu garuruwan maƙotanmu ana sai da mai 250 da 60 har da 70. Amma sai gwamnati ta ce a'a, ba haka za a yi ba. Ku zo ku sayar da shi naira 230. Aƙalla in kuka sayar da shi haka nan kuma kun ɗan samu ɗan riba gwargwado, sannan ba ku matsa ma mutane ba. To shi yasa za ka ga mafi yawancin gidajen mai na independent marketers sun buɗe kuma ana ci gaba da sai da mai. Wannan ya ƙara jawo rashin cunkoso a waɗancan gidajen mai da ke sayarwa a farashin gwamnati. To alhamdulillahi, tafiya ta yi tafiya, a maimakon ma a ci gaba da sai da man naira 230, mafi yawancin gidajen mai yanzu sun sassauto. Wasu za ka ga 220. Ɗazu ɗaya daga cikin membobinmu na kwamiti ke ce mana a Mahara ma ana sai da shi naira 215.
Gaskiya ko ni yau na sha shi ma 220.
To ka gani. So ka ga wannan alhamdulillahi ya yiwu ne dalilin haɗin kan da su kansu ƙungiyar 'yan kasuwa wato independent marketers suka bamu kuma suka ba gwamnati wannan haɗin kai. Alhamdulillahi, kuma idan mutane suka ƙara haƙuri, mai shi zai daidaita kanshi da kanshi, kamar yadda Hausawa ke cewa zuma ita kama kanta zaƙi. Dole in kana so ka samu kasuwa da yawa, za ka sassauta farashi domin ka jawo ra'ayin mutane. Shi ma wancan ya ga kaya haka nan dole shi ma zai yi, in ba haka ba za ka jaye mai mutane. To haka kasuwancin yake, kuma da yardar Allah nan ba da daɗewa ba, kamar yadda muka sha faɗa wa mutane, a wannan matsaloli duk za su zama tarihi insha Allah.
Daga ƙarshe, ganin cewa alhamdulillah an fara samun mai, sai dai matsalolin da ke samu shine na rashin bin doka ko kuma alfarma wurin sayan man a gidan mai, musamman wanda ke saya a farashin gwamnati.
Na'am.
A wani kira za ka ga su al'umma baki ɗaya da kuma su masu gidajen mai na tabbatar da cewa wurin shan man an yi ƙoƙarin ganin cewa an bi doka ta yadda duk wanda ya zo ya sha mai ɗine cikin ƙanƙanin lokaci ya tafi?
Alhamdulillah, bari in fara da su masu gidajen man. Kira na gare su shine duk da mafi yawancin lokaci idan muka je, tsakani da Allah suna ba mu haɗin kai mu yi tsare-tsaren mu yadda ya kamata domin jama'a su sha mai cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Amma kiran da zan yi a gare su shine su gargaɗi yaransu ko kuma ma'aikatansu. Mafi yawancin matsalolin nan na cunkushewar layi daga yaransu ne. Domin su ke buɗe 'yan ƙohohi na alfarma haka, sai ka ga mutum ya zo bai bi layi ba, daga zuwa ne ya ba da naira 100 ko 200, wasu an ce har 1000 suna badawa don a buɗe musu shiga. Kaga wannan zalunci ne. To ina kira gare su don Allah su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na hana wannan. In ma ta kama su ladabtar da yaransu ne ko ma'aikatansu idan sun yi wannan abun, to kaga wannan zai zama darasi gare su ga kuma wasu. Sannan su al'umma ina kira gare su su yi haƙuri, su bi doka da oda. Idan aka ce akwai layi, to su yi haƙuri su bi layin nan, domin idan dai aka bi layin nan ba tare da an bi wannan harka ta alfarma ko wani abu ba, za ka ga mutum cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya sha mai. Kai kanka ka ga misali zagayen da muka yi yau, irin yadda gidajen man da muka je, za ka ga waɗanda ke kan layi ɗin an zo an hana su sha, amma daga zuwan mu za ka ga idan muka buɗe duk wanda ke kan layi sai ya shiga ya sha. 'Yan alfarma kuma suna nan mun aje su, su je su bi layi ko kuma su yi ta tsayuwa nan. To wannan shine adalci, wanda kuma idan har mutane suka fahimci haka, to za su sauƙaƙa ma kansu. Kaga na farko dai baka je ka ba da cin hanci ba ka samu zunubi, sannan kuma baka rasa ɗan abin da ka ba da na cin hancin nan ba, da ka bi layi ƙila ma sai ka ƙara ka sha mai domin ka amfana. To ina kira ga kowa don Allah su ci gaba da bin doka da oda, sannan kuma a ci gaba da yi ma gwamnati fatan alkhairi. A ci gaba da ma gwamnati fatan alkhairi da addu'o'i, matsalolin da ke addaban mu Allah ya warware mana, Allah ya kawo mana sauƙi, sannan kuma Allah ya ma wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara jagora.
Masha Allah, muna godiya.
Masha Allah.